إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yawwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 12 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da yau 22 ga watan uku miladiya shekara ta 2024. Yan uwa musulmi, kamar da kuka sani, muna tafsirin a Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka na Form 1, masallacin Form 1 da yake a nan unguwar Utako, Abuja, headquarter ta Form 1. A jiya mun shiga karatu na Suratul Ankabut, farkon Suratul Ankabut, inda muka fara karatu har zuwa aya ta 9 a cikin wannan sura mai albarka ta Suratu Al-Ankabut, inda muka ji dalilin sauka na wannan sura da kuma a su dalilin da yasa aka saka wa wannan suna, wannan sura da sunan Suratul Ankabut, da kuma inda aka saukar da ita, da kuma karantar suwa ta a waton surorin Makka da yake ita ma makiya ce. To duka dai a wannan sura. Don haka yau insha Allah za mu tashi aya ta 10 a wannan sura. A malam, bismillah.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Masha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Wa la in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum. Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Allah madaukakin sarki a nan sai fara gindaya da zana na ambaton yadda al'amarin mutane suke, kamar da Imam Tabari ya ambata a cikin tafsirin shi, yake cewa a mutane game da yadda da Allah ko rashin yadda da Allah sun kasu gida uku. Ya kawo a na ɗaya waɗanda su suna bauta ma Allah a munafunce, In alkhairi ya same su, su ci gaba, in alkhairi bai same su ba, su bar addini. Da waɗanda ƙarara su ba musulmi ba ne, ba su jin tsoron komai. Kashi na uku su ne muminai na gaskiya. To su ne na Alƙur'ani ya fara faɗin halaye na mutane daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Daga cikin mutane, kaga kenan min ɗin nan at-tab'idiyya, ba dukan mutane ba, daga cikin mutane akwai wanda amanna yaqulu, man yaqulu amanna billahi, zai ce mun yi imani da Allah, a bakin shi zai faɗi haka. Sai dai ya al'amari yake, fa idza udiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi, fitnatan nasi ka azabillah. Sai dai idan yanzu aka cutatar da shi, wani musiba ta same shi, wani hatsari ya same shi, sai kaga ja'ala fitnatan nasi, sai ya ɗauki wannan azabtarsuwar da ake mashi da duk abin da ya same shi saboda imanin shi, ka azabillah, kamar irin azabar Allah, kamar irin yadda muminai suke jin tsoron Ubangiji ya azabtar da su don shi ne suka imani, shi kuma haka yake jin tsoron wata fitina da azaba ta mutane. Wanda wannan ba ɗabi'ar mumini ba ce. Mumini, no matter how yadda aka gana mashi azaba, no matter how duk yadda aka cutar da shi, wannan abin baya kange shi daga imani. Mu duba muminan farko, abin da ya faru gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wani za a zo ka cikin mutanen da suka kasance kafin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a saka zartu mai sha daga tsakiyar kanshi, a yanka, a gagara, a gagara, a ɓare shi biyu, amma wannan wallahi bai hana shi daga imani. Muna ji ko? Bai hana shi daga me? Bai hana shi daga imani. Muna ji jama'a? To kun ga wannan shine mumini na ƙwarai, mumini irin wancan sinfi na ƙwarai na lokacin annabawan farko, na lokacin kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala in jaa nasrun min rabbika, amma ɗabi'a waɗannan idan wata nasara ta zo daga Ubangijinka, la yaqulunna inna kunna ma'akum, sai ka je na faɗin cewa ai muna tare da ku. Wannan shine ɗabi'a ta munafikai. Idza ja'aka almunafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Masha Allah, to mun ji siffar munafukai Allah madaukakin sarki yake ambatawa. Idza ja'aka almunafiquna, idan munafukai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah. Za su ce mun shaida cewa kai lallai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah kuma ya sani kamar da suke faɗa. Allah yana da shaida cewa lallai kai manzon shi ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah yana shaida cewa lallai abin da munafukai suke faɗa, abin da munafukai suke ambatawa ba komai suke ba face ƙarya. To wannan kaga irin wannan sifa ta munafukai, idan aka samu alkhairi suna tare da muminai, idan abu ya lalace ba su tare da muminai. Mun gane ko jama'a? Ba su tare da me? Ba su tare da muminai. To wannan ita ce ɗabi'a ta munafukai. Shine nan Allah ce a fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum. Idan wani abu ya zo na nasara daga Ubangiji, a sai su ce muna tare da ku. To awalaysa Allahu, ashe Allah bai kasance ba bi a'lama bima fi suduril alamin, Mafi sani daga abin da yake a cikin zukatan talikai. Duk abin da suke yi da ƙaryar da suke yi, wallahi Allah yana sani. Allah yana me? Allah yana sani. Kuma wannan abin muna ji ko? Allah yana sani. Allah shine masani da abin da suke aikatawa. Abin da suka ɓoye a cikin zukatansu Allah ya sani. Munafuncin da suke Allah ya sani. Na'am. Allah ya ce.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Masha Allah. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗin wannan siffa ta munafukai a inda Allah ya ambaci cewa su munafukai ne ƙarara, ya faɗi sunansu na cewa su ne munafukan na haƙiƙa ne. Allah ya ce nan wala ya'lamanna Allah, haƙiƙa haƙiƙa Allah ya san alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, ba sai sun faɗa ga bakin su ba. Allah shine alimul ghaib. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma Allah shine masanin munafukai. Waɗanda suka kasance munafukai Allah ya san, Allah sane yake akan munafucin su, abin da suke faɗa na gaskiya da na ƙarya. Don haka faɗar fatan baki ba ta isa ba, Allah yana sane. To nan mun ji siffar a mutane biyu, da waɗanda suke yin ƙarya da waɗanda suka ya'buduna Allah ala harfin.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin mutane akwai wanda ke bauta ma Allah akan wani sharaɗi. Shi imanin shi ba cikakke ba ne, yana da inda ya tsaye da imani na Allah. Idan alkhairi ya same shi ya yarda da wannan, in alkhairi bai same shi ba me yake yi? Babu ruwan shi, sai koma kafirci. Wanga wannan ba shine imani na haƙiƙani ba, wanda da alkhairi da sharri duka wajen Allah ne. To nan Allah ya ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sai suka ce lil ladina amanu, suke gaya ma waɗanda suka yi imani, lil ladina amanu ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar mu. Wannan hanyar kenan ta munafunci, hanya ta fandare ma Allah wal iyadu billah. Idan kuka yi haka mun ba ku assurance wal nahmil khatayakum. Duk in ma ba sun ce an zo lahira ba za a shiga wuta, to ku bari mu mun ɗauki wannan. In ma akwai mu mun ɗauka, ku bar wannan abin da kanku. Kun ga wani izza da gadara ta banza. La ilaha illallah. Wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ya ce ƙarya suke, ba za su iya ɗaukar wani zunubin su ba da suke riyawa na komai. Innahum laqadibun, ƙarya suke, suna dai amfani da wannan ne domin su jawo hankali su batar da su. Kun san shi ɗabi'a ta wanda ba mutumin kirki ba, da ɗabi'a ta mai aikata sabo, a koda yaushe neman yake abokin tarayya wanda za a halaka tare a koda yaushe. Dan shi ne kake ganin ɗan giya yana iya zuwa ya sai ma mutum giya domin ya halaka shi ko nawa ne. Mai shiga kulob yana iya biya ma wani a shiga kulob, a shiga silma, ya biya mai kuɗin gidan dambe, ya biya mashi kuɗin A club ne mene, amma idan ya ce a'a, ni dai gaskiya ba ni shan giya, amma da Allah ba ni kuɗi, ba zai ba shi ba. Haka ne ɗabi'at shi mutumin banza, son ya kai duka a lalace tare, ya samu aboki, ya samu abokin lalacewa. To wannan kaji wai abin da suke riyawa, a'a, zunubin kuma in ma har akwai shi.
مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Masha Allah. Allah ya ce wala yahmilunna, ba dai sun ce za su ɗauke zunubin su ba. Ai haka ɗin take, ko ba su faɗa ba, duk wanda ka halakar, duk wanda ka yi sanadiyyar halakar suwa, wallahi kana da zunubin shi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin ajaru wa ajaru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnanta wani abu, mugun abu na alkhairi farko, duk wanda ya aiki na alkhairi wasu suka zo suka yi koyi da shi, to duk wanda ya sake koyi da shi yana da wannan lada. Sannan haka yake shi ma wanda ya aikata aikin sharri ya koya wasu, shi kuma zunubin shi zai samu zunubin na wancan duk wanda ya zo ya koyi da shi. Dan shi ne dan Annabi Adamu Ƙabila, da shi ne ya fara sunnanta sunnar kisa. Duk aka yi kisa a doron ƙasa bisa kan zalunci. Muna ji ko jama'a ko? Bisa ga zalunci. Duk aka yi kisa sai an kai mashi kamishin. Saboda me? Saboda shi ne fara. Haka idan ka fito da wani abu na kirki, mutane suka yi kwaikwayonka, yanzu ka fito da wani abu wanda mutane za su samu sauƙin karanta Alƙur'ani, to duk wanda ya karanta Alƙur'ani ta wannan hanya kana da lada. Wanda ya gina masallacin nan, duk wanda ya zo ya yi sallah, ya kana da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yanqusu min ujurihim shay'a, ba zai taɓa rage wani abu a cikin ladarsu ba. To don haka a nan ko sun faɗi cewa za su ɗauke musu zunubi, ko sun faɗi cewa za su ɗauke musu wani zunubi, ko ba su faɗa ba, wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim, za su ɗauki nauyin su da nauyin zunubin su da nauyin da yake tare da su. Saboda me? Saboda su suka batar da su. Saboda su suke me? Su suka batar da su. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Ranar alƙiyama za a tambaye su amma kanu yaftarun, daga abin da suka kasance suna me? Suna yin ƙarya. Wal iyazu billah. Lalle wala taziru waziratun wizra ukhra.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء.
Nan Allah madaukakin sarki kun ga ya nuna muna, ya faɗa mana cewa laifin wani bai shawo wani. Lalle laifin wani bai shawo wani. Me ake nufi da shi? Yanzu kai ba za ka zo ka yi kisa ba, a je a samu ɗanka a kama, ka tsere ka gudu a samu ɗanka a kama, ko a samu mahaifiyarka a kama, ko mahaifinka a kama. Wala ta zuwa wa. Irin yadda ake yi a lokacin jahiliya, idan wani ya je kashe mutum 10 daga wata ƙabila, su fa ba za su kashe wannan mutum ɗaya ba kawai da ya kashe musu mutum 10. Kun san abin da suke? Su ma sai sun kashe mutum 10 a wancan ƙabila, wanda bai ji ba bai gani ba. Shine Allah yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafo wani. Haka ne. Amma a nan abin da ake nufi, duk wanda ka batar kana da kamishin shi, saboda kai kai sanadiyar bacewar shi. Kamar da idan ka yi dalilin shiriwar mutum ya musulunta, shin ka san idan ka musuluntar da mutum, duk aikin da ya aikata kana da kamishin? Kuma ba wai ladan shi za a ɗauko ba a baka. A'a, kowa annabi ya ce min gairi an yankusa min ujurihim sha, ba tare da wani ɓangare ya rage ladan wani ba. Allahu akbar. To mun ji wannan bayani irin nau'ukan da mutane suke. To.
To in mun ji wannan muƙaddima, to yanzu za a fara shiga cikin kissoshi na annabawa, sai mu ga mabiya annabawa lalle ba za su wuce ɗaya daga cikin waɗannan kashi na mutane guda uku ba. Ko dai masu imani tsintsa, ko kafiran tsintsa, ko munafukai muzabbabina. Mun gane? To yanzu za mu fara jin kissar Annabi Nuhu alaihi salam.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya fara da ɗaya ɗaya daga kissoshin da za su zo a cikin wannan sura. Allah madaukakin sarki ya ce wala qad arsalna nuhan. Haƙiƙa mun aiko Nuhu, annabi Nuhu shine farkon manzanni. Da Allah aiko shi ila qaumihi zuwa ga mutanen shi, falabisa fihim alf sanatin illa 50 am. Sai da annabi ya zauna shekara 950, shekara 1000 babu shekara 50, su ne shekara nawa? Shekara 950. Yana kiran su ga Allah. Shine can Allah madaukakin sarki yake faɗa.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki yake cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. Ko inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Nan annabi Nuhu mun gani a sura guda ka cokan wadda ake ce ma suratul Nuhu alaihi salam. Saka shi. Wani kukewa wannan ne? A sura ka cokan aka kira da suratul Nuhu alaihi salam. Sura ka cokan mai zaman kanta annabi Nuhu ya kira mutanen shi, Allah ya kira shi ya ce ka kira mutanen ka kai musu gargaɗi. Ya kira su, wa qala Nuhu rabbi in
وقال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا.
Nuhu ya ce ya Ubangiji na kira su. Can kiran da ya musu ya faɗa wa Allah cewa ya kira su.
وإني رب إني دعوتهم جهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
To masha Allah, kun ga yadda annabi Nuhu yake neman, yake yankan izina wajen Ubangiji. Ya ce ya Ubangiji, na kira su a bayyane, na kira su na ƙauyanta musu, wato na yi musu a ɓoye. Amma duk lokacin da annabi Nuhu ya kira su, wai abin da suke sawa, ya ɗayan yatsun su suke abin da suke sawa a cikin kunnuwansu, wai don walaƙanci, don ma kar su ji abin da annabi Nuhu yake faɗa. Suna yi mashi izgili.
Sai da annabi Nuhu ya ɗauki shekara 950, shekara 1000 babu shekara 50 yana kiransu, yana cikin wannan abin nan tasko, amma duk bai yi hushi ba. To shine Allah madaukakin sarki ne yake cewa wala qad arsalna nuhan, haƙiƙa mun aiki Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanen shi, falabisa fihim alf sanatin, ya zauna cikin su shekara 950 ko shekara 1000 illa 50, banda shekara 50, kun ga shekara 950 kenan ko? Fa akhadhahum tufan, da suka ki nan alqur'ani, kadiba hikima ta alqur'ani duka an nan, saboda ana so a dan kawo maka kisoshin daki daki, ba a gaya ma abin da ya faru ba, sai aka koma can suratul Nuhu aka gaya ma wannan bayani. Ai yayi ta kiran su, yayi musu da safe, yayi musu da daddare, yayi sirkanta musu, yayi musu bayyane, suka ki. Da a ƙarshe dai kafin tufana, wace irin addu'a annabi Nuhu yayi? Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ard.
قال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Da dai annabi Nuhu ya ɗauki waɗannan shekaru yana kiransu, sai ya ɗebe ɗan maha. Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, roƙon da nake ma ya Ubangiji, la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Kada ka bar duk wani kafiri wanda yake a doron ƙasa, wanda yake mazauni gida, ya Ubangiji ka halaka shi. Annabi Nuhu ya faɗi haka kawai. Innaka in tazarhum, ya Allah in ka ƙyale su, yudillu ibadaka, ɗan ɗaiɗaikun ma da muka samu cikin shekara 950 za su batar da su. Saboda an ce an gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu ba su kai mutum 100 ba. Ga wani ƙauli ma aka ce mutum 10 ne cikin wani shekara 900. Ka san annabi Nuhu ya yi haƙuri. A yanzu nan ko mai bautar wuta ko mai bautar ko me ka samu iya ɗauki shekaru yana sai ya samu mabiya. To amma annabi Nuhu yana kiran su zuwa ga Allah, su bar bauta mu gumaka, su bar kaza, su bar kaza, sai da ya ɗauki shekara 900, amma duka duka ɗan ƙwarorin mutane ne. Da annabi Nuhu ya ga cewa waɗannan ma da aka samu bari a tsira da su, sai ya addu'a. Dama Allah ya gaya mana kowane annabi yana da addu'ar da yake roƙon Allah, Allah ya karɓa mashi. To kun ji addu'a annabi Nuhu. Amma shi addu'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce game da addu'ar shi, cewa sai ni na bar addu'ata, na ɓoye addu'ata sai gobe kiyama, domin in cece ku. Lokacin da za a yi shekara 40 ana tsaye tashin alkiyama, Allah ya yi fushi wanda bai taɓa yin shi har abada ba. A nan ne Allah zai ce ummati ummati ya Allah, ya Ubangiji, ummati ya Rabb, al'ummata ya Ubangiji. A nan ne bayan an je wajen annabi Nuhu, an je wajen annabi Ibrahim, an je wajen annabi Musa, an je wajen annabi Isa, a ƙarshe annabi Isa zai ce ku je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai ceci al'umma da albarkar wannan addu'ar da annabi ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqq. Sai Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan addu'ar da aka yi mai addu'a, aka yi mai alƙawarin karɓata, ya roƙi Allah ce ya Allah a yi hisabi kowa ya san matsayin shi. To nan annabi Nuhu ya ce kada ‘yan ma sauran da suka imani su zo su halaka su. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka, in ka bar su za su batar da ‘yan bayan ‘yan ƙwarorin bayan kaɗin da suka imani. Wala yalidu, kuma cikin su ma babu ɗan mahau waɗanda za su haihuwa illa fajiran kafara, sai fajiri mai yawan kafirci. Don haka kafurai ne, kuma waɗanda za su haihuwa kafurai ne, don haka babu buƙata ya Allah a wasu. Wani zai ce annabi Nuhu ya san gaibu, bai san gaibu ba, amma experience ya tabbatar mashi haka. Duk wanda ba ko shekara ɗaya biyu kai da mutum, ai ya kamata ka gane halin shi. So balle shekara 950. To.
Nan shine Allah ya karɓi addu'a Annabi Nuhu. Allah ce fa akhadhahu tufan, sai tufanu ya zo musu. Allah aiko da tufana. Abinda tufana shine musiba wadda babu sama da ƙasa, dama da hagu, ko ina ta zagaye mutu, shine tufan ga duka. Amma ai an fi amfani da kalmar tufan musamman ga irin ruwan sama da mako waɗanda suke halaka mutane. Wasu lokacin da suke wa Annabi Nuhu izgili fa, me Allah ya umurce shi? Allah ya umurce shi ya ce wasna al-fulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Da wahala ta yi wahala, bayan Allah ya anshi addu'a Annabi Nuhu, ya ce ka sai da za a yi, ka je ka kera, ka sassaƙa jirgin ruwa bi a'yunina wa wahayina, muna kule. Allah shi ke supervision, yana ganin abin da kake yi, yana control ɗinka, yana directing ɗinka, yana guiding ɗinka. Wa wahayina, tare da wahayinmu. Muna jin wannan? Ka je ka yi wannan tare da wahayinmu da komi. Sannan idan nutsewa ta zo, Nuhu, wala tukhatibni fil ladina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci kamar ɗan Annabi Nuhu, kada ka ce ya Allah banda ɗana, kamar da Annabi Nuhu ya faɗa. Innahum mughraquna, Allah ya kaddaro da cewa zai halaka su. To nan Allah ya karɓi addu'ar Annabi Nuhu, kuma za a an aiko da tufana. Annabi Nuhu ya sassaƙa jirgin ruwa. Allah ya gaya mashi cewa ya je kowace dabba daga cikin abin nan, min kulli zawjayn ithnaini, kowace dabba, kowace halitta ya ɗauki namiji da mace. Tattabara, ya je ya ɗauki tattabara mace da namiji guda. A rago, tunkiya, akuya, bunsuru, kowane duk wata halitta da ka sani ya saka cikin jirgin shi. Dan shi ne ake ce ma jirgin Annabi Nuhu safinatun naja, jirgin ruwan tsira. Duk wanda bai shiga jirgin Annabi Nuhu ba a wannan lokaci ya halaka. Ba dan Annabi Nuhu ba da ruwa ya sauko ya ce sa'awi ila jabal ya
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Masha Allah, lokacin da tufa na ruwa yayi abin nan, yayi ruwa sama, ruwa ƙasa, ruwa, lokacin da Allah yake cewa ya sama aqli wa ya
وقيل ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ba sama izini, ya ce sama duk wanda a sama ya sauko, ƙasa duk wanda a ƙasa ya sauko, wa ghidal ma, ruwa sama, ruwa ƙasa. To a nan ne ɗan Annabi Nuhu wai ya samu wani dogon dutse, babban dutse, sai ya koma can ya ce ya asimu min alma, ai nan zai tsaya, shi ba zai shiga jirgi ba, saboda Allah ya kaddaro da halakar shi, saboda bai bi Annabi Nuhu ba. Annabi Nuhu, ka ji tsakanin ɗa da uba. Annabi Nuhu ya ce ma ɗan shi, ya ce wane, zo ka shiga jirgin nan, wallahi duk wanda bai shiga jirgin nan ba halaka zai yi. Ana suna magana da Annabi Nuhu da shi da ɗan shi, yana lallaba shi ya zo ya shiga jirgin ruwa, ya ƙi shiga. Wahala bainahum al-mawt, sai taguwar ruwa kawai ta kaɗe shi, ta kaɗe da Annabi Nuhu, ina ta fanka shi cikin ruwa. Fa kana min al-mughraqin, ya nutse ya halaka. To don haka kaga wannan shi zai nuna mana cewa addini ba gadon shi ake ba. Allah Allahu nuru samawati wal ardi.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Ba shi ba wanda Allah ke cewa a Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Almuhim jama'a, a nan mun ji cewa shi addini ko kafirci ba gado shafi ba, duk da cewa ga asali ga ɗan adam shine me? Shine musulunci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mawludin yuladu ala alfitra, duk wani wanda aka halicce shi an halicce shi akan ƙabiliya ainihi na shi iya ɗaukar musulunci, illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai da iyayen shi su ne za su juyar da shi ko dai su mai da shi majusi. Mun gane ko? To don haka Allah shi yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Allah ita ce ayar da nake magana. Allah shi ke fitar da matacce cikin rayayye, ya fitar da rayayye cikin matacce. Sai ka gani wani ɗan babban kafiri ya musulunta. Sai ka so nawa aka yi dan wani babban fasto, ko shi ma faston sai Allah ya musulunta da shi. Sai ka ga wani ɗan babban salakin ɗin nasa abubuwan kame kansu su suke zalunta, Allah bai zalunta kowa. To nan da tufa da ya zo Allah ce fa anjaynahu, sai muka tsirar da shi Annabi Nuhu wa ashabus safinati, da waɗanda suka shiga jirgin ruwa. Wannan as-safina ga ba ƙaramin jirgi ba ne. Waja'alnaha ayatan lil alamin, Allah ce sai muka sanya wannan jirgin ruwa aya, abin lura, abin la'akari, lil alamina, da talikai har ila yawmil qiyamati. Ana karanta wannan abin da ya faru da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam na ruwan tufani. To yanzu mun ji dan bayani kaɗan game da kisar Annabi Nuhu, shi kuma ya aka yi magana Annabi Ibrahim.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To Allah madaukakin sarki ya ce to shi kuma Ibrahim alaihi salam, kun ga Ibrahim yana bayan Annabi Nuhu, duk da cewa a daraja a ɗaukaka Annabi Ibrahim shine gaba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Annabi Ibrahim, shine Abul anbiya, shine Khalilur Rahman. Allah ya ce Ibrahim shi kuma in qala li qaumihi, lokacin da ya ce ma mutanen shi ubudullaha wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku abin nan, ku yi taqwa, ku bauta ma Allah, ku ji tsoron Allah. Zalikum khairul lakum, wannan shine fi alkhairi lakum gare ku in kuntum ta'lamuna, in kun kasance masu sani. Ya kira su domin me suke bauta ne? Allah ya ce inna ma ta'buduna.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Abinda mutanen Annabi Ibrahim suke bautawa, inna ma ta'buduna, abin da kuke bauta min dunillahi, kuma bayan Allah kuna wa Allah shirka, ausanan su ne gumaka, wa takhluquna ifkan, kuna kirkirar ƙarya, su sassaka ha gunki da itace ko da me, ko kuma su ce shi na abin bauta. Wato ba dan Allah ya kawo irin wannan abin har wannan zamani ba, kamar da muke faɗa jiya, irin Indiyawa. Indiyawa tana cikin ƙasashe al'umma wanda suke bautar gumaka da yawa. Gumaka ko ina, a bakin titi gunki, a ma'aikata gunki, a gida gunki, a ko ina da ka sani, kuma suke sassaƙa su. To da ba Allah ya kawo wannan a wannan zamani, wani zai ce ka ina ko shi ke yiwa.
Mutum da hankalin shi da wayon shi ya zo ya sassaƙa ice sannan ya ce shi ne abin bauta. Kuma har yanzu akwai ba. To saboda mutanen Annabi Ibrahim ko da ya same su suna bautar gumaka. Mun gani can a can cikin suratul Anbiya irin yadda ya sha fama tun daga iyayen shi da iyayen shi da mutanen shi, da irin yadda suka kira a ƙona shi, da abin da ya faru duka a cikin suratul Ibrahim. To shine Allah ya ɗan kawo mana ɗan hint, ɗan bayani ɗan kaɗan game da abin da innal ladina ta'buduna min dunillah, abin da kuke bauta ma na koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan. Arziki ne da kuke nema, wala bai samu, bai ba ku da arziki, ba su arzikawa. Allah shine huwa razzaqu dhul quwwati matin. In arziki kuke nema, faftagu inda Allah rizqa, ku je ku nemi arziki wajen Allah, wa buduhu, ku bauta ma Allah shi kadai, washkuru la, ku yi ma Allah abin nan godiya. Ilaihi turja'un. Sannan ku sani cewa a dai ƙarshe da wanda ya gode mai da wanda bai gode ma Allah ba, a ƙarshe ga Allah za ku koma. Don haka dama a nan wannan sura ba kissa ake son a kawo ba, saboda annabi ya shafi wannan kissar, amma hikimar da take nan, annabi wahalar da yake sha wajen mutane ana ƙara bashi abin da ya faru da wannan annabawa saboda tasliya, lallashi da kwantar da hankali. Annabi ya sani cewa ba shi ne na farkon da aka fara gana ma azaba ba. To don haka ni Allah ya ce tuna ya tuna mai kissa biyu daga cikin annabawa, ni Allah ya gama annabi.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukazzibu, idan kuka ƙaryata, fa qad kazzaba umamun min qablikum. Ku sani ba ku ba ne faro, al'ummomin da suke gabace ku sun kafi ku fandara, sun kafi ku ƙarfi, sun kafi ku arziki, su ma sun ƙaryata, amma Allah ya ƙyale su, Allah ya halaka su. Ko ku abin da ya samu wancan al'umma kuma shi zai zo ya same ku. Amma dai mu sani shi annabi ya yi nashi. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Abin da ya azu kawai ga annabi shine ya isa kuma ya yi bayani, bayani ya isa bayyananne. Idan ya yi haka, Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Don haka Allah ya gargaɗi manzo, ya ja hankalin shi, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma ursila ilayka, ka isar abin da Allah ya aiko maka. In baka aikata wannan ba to baka isar da sako ba. Amma annabi da shaida al'ummar shi, shaidar kowa a duniya ya san cewa annabi ya isar. Dan shi ne a koyo shi annabi yake cewa Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida cewa na isar da manzanci. Mun gani? To wa in yukazzibu, idan kuka karyata sawa annabi Nuhu ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad kazzaba umamun min qablikum wa ma ala rasul illa al-balagh mubin. Mun gani? To wa awalam yaro.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Wai shin mutanen nan ba su da hankali wanda zai aiki ɗinsu bai amfani, wanda za su yi tuntuni su gane? Allah ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, ba su iya tunanin su ga yadda Allah ya farar da halitta ba tare da Allah ya gani ga wani ba. Thumma yu'iduhu, sannan Allah Bayan ya ƙaƙari halitta wanda bai gani ga wani ba, bayan mutane sun mutu, Allah kuma sun mai idu, gobe alƙiyama Allah ya mai da mutane, duk bai ishe su ba? Inna zalika ala Allah yasir. Sai wannan abu mai sauƙi ne ga Allah. In Allah ya samar da su ga babu, babu ka, babu maso masonka, babu alamunka, Allah ya samar da kai. Ashe in ma wahala ne ya fi wahala, balle babu abin da yake da wahala ga Allah. To mai da kai wani wahala ne. Inna zalika ala Allah yasir. Mai sauƙi ne ga Allah. Don haka waɗanda suke gardama da musun cewa Allah ba zai sake tada mutane ba, su sani. Allah ce kul siru fil ardi. Ga abin wa'azi ka gaya musu, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku yi yawo a bangon ƙasa a cikin duniya. Fanzuru kaifa ba da al-khalqa. Ku gani irin yadda Allah ya ƙaƙa abin nan, ya ƙaƙa halittu. Allahu akbar. Don haka kamar da Bahaushe ke cewa tafiya mabuɗin ilimi. Wato idan ka yi tafiye-tafiye a ƙasashe, za ka yi mamakin wasu al'umma da suke rayuwa. Yanzu nan ba da nisa ba, akwai mutanen da har yanzu ba su da tufafi, ganye suke ɗan sa suna sa da al'aurarsu. Akwai waɗanda rayuwa ce suke ta dabbanci, ba su san ma Allah ya yi, ba su san ma yadda aka yi ba. Don haka waɗanda suke yawon duniya za su sha mamaki. Shine Allah ce to ku je ku yi yawo a cikin ƙasa. Don haka irin wannan yawo na buɗe ido, mutum ya gani don shi wa'aztu, ana son shi, amma ba wai yawo kawai na sha'awa ba. Allah ta summa Allah, sannan Allah ya shi'un nash'atul akhirah, shi ke farar da wata halitta ta daban. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Haƙiƙa Allah mai iko ne akan komai. Yadda Allah ya halicci mutane a yanzu, yadda Allah ya halicce ku babu komi, babu komi, to haka annashatul akhirah, yadda idan alkiyama ta tashi haka nan Allah zai tada mutane, za su kama abin nan, za su kama fita kan farashin mabsus, kamar fara abin watsewa. Haka mai sauƙi ne ga Allah. Yanzu dai kafin ma dai mai nisa a wannan sura, kun gani irin yadda Allah yake tabbatar da tauhidi. Tauhidi na cewa Allah shi ya yi halitta wanda ba wanda ya riga shi da halitta, bal ma ba mu yi halitta sai Allah. Sannan masu musun gobe kiyama, tashi gobe kiyama, su sani cewa Allah ɗin nan zai koma da su kamar da ya halicce su a nash'atul ula. Babu tambaba. To insha Allah nan za mu dakata. Gobe da in Allah ba mu iko, insha Allah za mu ci gaba. Ba kissar Annabi Ibrahim ba ta ƙare ba, sai ta ƙare kuma sai mu ji sauran kissoshi da suke a cikin wannan sura. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafi cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.